Wato wannan magana dai magana ce yake so ya yi ta da gangan saboda ya tada mana fitina a ƙasa. Magana ce ya yi wadda ba ta da jinsi. Wato a matsayin shi na shugaba, inda ya san matsayinsa da yake kai, ba wai ƙwace mulki ya yi ba, da gwagwarmaya ya yi jama'a suka zaɓe shi, da bai yi irin wannan maganar. Saboda ai daga jin maganar kai ka san magana ce aka yi ta kaman magana ta gidan giya.
Kamar ya gidan giya?
Yawwa, a bata babu hankali a cikin magana. Yaya shugaban ƙasar Najeriya zai karɓi kuɗi a hannun Faransa saboda ya cuci Najeriya, ya cuci Nijar, ya kuma cuci sauran ƙasashen da suke jikin Najeriya? Akwai wani kuɗi da Faransa ko Amerika za ta ba ma Najeriya wanda Najeriya ba ta da shi? Ko akwai wani kuɗi da za ta ba ma shugaban ƙasar Najeriya wanda bai gani a cikin ƙasar? Ƙasar mu tana da arziki a gata mala, mu ba Nijar ba ne. Ƙasar nan tana da arziki, kuma shugaban ƙasar nan baya buƙatar karɓar wasu kuɗi a hannun wata ƙasa wai don ya cuci al'ummarsa da kuma waɗanda muke maƙwabtaka da su. Saboda haka wannan magana ce ya yi ta rashin hankali, magana ce ya yi wadda da gangan ya yi ta saboda ta da fitina a ƙasa. Saboda in za ka iya tunawa, lokacin da ECOWAS ta saka sanction ma Nijar, gabaki ɗayan mu arewa mun yi Allah ya wadarai da wannan mataki da aka ɗauka.
Ma'ana arewacin Najeriya kenan kake?
Arewacin Najeriya. Har da kudun ma wasu da yawa sun fito sun ce a'a, bai kamata ba, saboda abin da ya yi Nijar shi ya yi Najeriya. Kuma in akwai yadda za a yi a zauna a yi maslaha, ya kamata a zauna a nemi maslaha. Babu wani babba a ƙasar nan wanda bai je Nijar ba saboda a daidaita. Wannan mutumin shugaban sojan ya ƙi. Abdulsalam Abubakar da jama'a sun je, Sultan ya je, NSA ya je, CG Musa CDS ya je, kowa ya je ya masa magana akan a nemi maslaha, ya faɗi ran da zai yi zaɓe a koma demokradiyya a Nijar, yaƙi. Sannan kuma ya manta da cewar da Faransan nan mutanensu ne, suna hulɗa da su. To don ka ɓata da Faransa sai Najeriya ta ɓata da Faransa? Tsakanin Najeriya da Faransa kasuwanci ne, ba za mu daina kasuwanci da su ba in za mu ƙaru. Ba ma faɗa da kowace ƙasa, kamar yadda Malam Nuhu ya faɗa, NSA Malam Nuhu Ribadu, kamar yadda ya faɗa, ba ma faɗa da kowace ƙasa Najeriya. In ka lura, ko da ake rigimar Amerika, Rasha, waye, ba ma ƙin zuwa Rasha idan ta gayyace mu, ba ma ƙin zuwa Amerika in ta gayyace mu maganar kasuwanci. Saboda haka Najeriya ba ta rigima da kowa. Najeriya ƙasa ce da ke buƙatar ci gaba. Duk wani wanda ya zo mana da ci gaba, especially babbar ƙasa irin Faransa da take da abubuwan da za mu yi na kasuwanci na ci gaba, za mu karɓe ta. Lokacin da Faransa take Nijar, mun taɓa jin kansu? Ba mu taɓa jin kansu ba. Yanzu ba Rasha suka janyo ba? A misali, akwai lokacin da ma Amerika ta nemi ta saka base ɗinta a nan Najeriya, muka ƙi. Nijar ce ta karɓa ta yi. Daga baya me suka yi? Ba su ji daɗin abin ba. Tun da muke, ko Ingila da ta yaye mu, da ta rene mu, ba mu taɓa yadda Ingila ta shigo Najeriya ta kafa wani base ba.
Sansani kenan.
Sansani, balantane wai ƙasar Faransa ko ƙasar Amerika. Ba a taɓa yi ba, kuma ba za a taɓa yi ba. Kuma sannan har ka fito ka ce wai shugaban ƙasarmu, wannan raini ne ma, raini ne da cewar ya raina ƙasar kuma da rashin kunya. Ka gane? Because ai babu wani kuɗi da Faransa za ta ba mu shugaban ƙasar Najeriya da shugaban ƙasar Najeriya zai saida ƙasarsa.